Yanzu idan aka kama wani mutum yana da hannu a kidnappers, a kama mutum yana da hannu a kidnappers ko yana da hannu akan wani fashi, idan ba bincike ya kawo kanshi an kama shi ba, sai ka rantsewa na in an sa mai hannu a baka bai cizawa. Muna ganewa? Shiru. Akwai matar da in ta tsula tsiya, sai masana sun daɗe suna bincike su gano ita ce ta tsula tsiyar. Idan ka ganta shiru kamar sahabiya, shiru, ashe cikinta ba kyau. Akwai su cikin mutane. Yawwa, ba dukkan shiru shiru ba ne. Sai a wani ai shiru shiru ne, ba ruwan shi. A'a, wani lokaci gara mai bagauniyan nan ka bata mai ya bata ma, amma iya cikin shi kenan, akan wanda zai naɗe ka a ciki. Ko ba haka ba? Ya bakka a cikin cikin shi, kai kana ganin ba komai, ashe akwai komi. Kana ganin lami lafiya, ashe ba haka ba. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka yan uwa, wannan magana ta Abdullahi dan Mas'udu tana da matuƙa ainihin muhimmanci. Allah ta'ala yake cewa wa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Wannan kaga shine hilfu da aka yi a lokacin da ainihin falamma khalafa ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa asaw ma umiru, lokacin da sahabban manzan Allah suka saba wa manzan Allah, suka ainihin saba wa abin da annabi ya umarce su. Afara da nabi sallallahu alaihi wa sallama fi tis'atin, yaƙi ya watse, sahabbai suka gudu, sai ga annabi shi da mutum tara. Kowa ya gudu sai mutum tara. A wata riwaya mutum 11, a wata riwaya mutum 13. Muna ganewa? Duk mutanen nan ɗaruruwa fa, kowa ya gudu, an bar annabi da ɗaiɗaikun mutane, an watse wuya. Ka duba yadda sahabbai suke son manzon Allah. Wai da wannan ne 'yan Shi'a suke suka sahabbai, wai lokacin da aka yi faɗan Uhudu sahabbai sun gudu. To kai lokacin kana ina? Eh, kana ina? Ai Bahaushe ya ce makashin maza. Duk wanda ka sani, wata ran ya buge, wata ran a buge shi. Ko Allah ya tabbatar da wannan. Haka yaƙi yake, wata rana ka hau sama, wata rana a hau samanka. Jama'a, muna ganewa? Nan fa mutum 70 aka kashe a kan kare manzan Allah. Wanda ya rasa ransa a kan abu, ya dace a soke shi? Sai ka ga yaro ba kunya, matashi, musamman matasa da ku nake, baya jin kunya, wai ya fito abin nan midiya yana suka sojoji, yana suka sojoji da 'yan sanda. To kai ma ka sa kakin mana, ba matashi ba ne kai? Ba ba haka ba? Kai ka san sojojin Najeriya wallahi suna bakin yin su, wallahi ni zan tabbatar maka da wannan. Mutane sun je yaƙi, an kashe wasu, wani an cire masa hannu, wani an cire masa ƙafa, kuma ba da wani makamin a zo a gani. Wani ya rasa ransa, wani an fasa mai kai, wani an ji mai rauni. Sai ka ce wai ba da gaske suke ba. To tun da kai ka iya yi da gaske, ka je mana. Ai ba magana surutu ba ne, magana ce ta idan wani yana ganin wani bai iya ba, shi sai ya je yi. Ya je ya yi. Sojojin nan namu na Najeriya a duk Afirka ba kamar su. Idan ka ga abu ba su ci nasara ba, wallahi ya fi ƙarfinsu ne. Akwai irin yaƙin da baka iya ba. Wani ya iya yaƙi soja da soja, kana ganin wa kake yaƙa. Amma yaƙin da ka zo kana yi da farar hula ko farin kaya, ko ba haka ba? Wani ma baka san shine abokin faɗan naka ba, sai ka wuce ma kwantan me, kwantan ɓauna. Ba haka yake faruwa ba? Sai ka zo kana suka sojoji ba su iya ba. A'a, suna ƙoƙarin su, mun san akwai kurakurai, amma ba a kallon kuran mutum, ƙarfafa masa gwiwa ake yi. Yawwa, duk abin da baka iya yi ba ka ga wani yayi, to ka ƙarfafa masa gwiwa, ka yaba masa, kai masa addu'a. Yawwa, ko kai ma ka je ka zagayo, ai ka san inda ake biyowa a shigo, kai ma ka je ka yi me, ka shigo, amma ba suka ba. To Allah shi gyara zuciyarmu. So don haka a wannan rana sai ga annabi ya ware shi da mutum tara kacal, sab'atun min al-ansar, Bakwai cikin mutan Madina. Sannan an samu rajulaini min Quraish, mutane biyu daga cikin ainihin Qurayshawa. To kaji, wa huwa ashiruhum, annabi ne na 10. Mutum tara kadai suka iya tsayawa tare da manzon Allah. To kaji, falamma rahaquhu, lokacin da suka yi wa annabi ƙawanya, suka yi wa annabi gayya, suka yi kan annabi wannan yaƙin, babu wani kafiri da ya zo yaƙin Uhudu face niyyarsa kawai ya kashe manzon Allah. Kowa annabi yake nema kawai. A lokacin da suka ga annabi ya ware cikin mutane kaɗan, sai suka yi kan manzon Allah gaba ɗayansu. Sai annabi ya faɗo ta kalma, ya ce rahimallahu rajulan raddahum anna, Allah ya ji kan mutumin da ya iya maida mana mutanen can, ya maida su baya. Ɗaruruwa ne fa, gwammai ne da yawa. Sai a wayi gari sahabi ɗaya ya zara takobi sai tunkare su. A lokacin da ake ɗauki ba daɗi, sai annabi ya samu ya ɗan hau dutse kaɗan. Ana ƙoƙarin ina ne za a kai manzan Allah a tsiratar da shi. Nan gaba kaɗan za mu ji yadda aka ƙare da Ɗalha ɗan Ubaidullahi. Ɗalha ɗan Ubaidullahi da ka ji annabi ya lissafa mutane 10 suna aljanna, in ka ji ne ba banza ba, sai ka je ka ji me yayi, ya aka yi yake aljanna. Abubakar da ka ji an ce Abubakarin fil janna, je ka bincika ya aka yi. Aka ce Umarun fil janna, je ka yi bincike me yasa, ya aka yi. Wa Uthmanu fil janna, ya aka yi. Wa Aliyun fil janna, ya aka yi. Sa'ad ibn Abi Waqas, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, da shi wannan Talha ibn Ubaidullah. Waɗannan jerin mutane annabi ya lissafo su 10 lokaci ɗaya. Annabi ya ce Allah ya aiko shi da bonanzan aljanna ga mutum 10. Kowa ya saurara, in ka ji sunanka Allah ya ciyar da kai. Waɗannan mutane 10 su ne al'asharatul mubashiruna bil janna, mutane 10 da aka yi musu bishara tun nan duniya da aljanna. Saboda taɓewa mutum ya samu aljanna a nan duniya, kai kuma ka koma zagin shi saboda taɓewa. Shi fa ya riga ya tsallake, kuma alkawarin Allah baya tashi. Yanzu kai ne ɗan wahala, ko ba haka ba? Shi ya tafi. Shi yasa almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da wanda yake so ranar tashi alƙiyama. Kaga tunda baka cikin goman sai ka kaunaci goman. Idan alƙiyama ta tsaya sai a ce to tunda kana ƙaunar su zo ka kasance tare da su, sai ka ci arzikin masu arziki. To amma saboda taɓewa da rashin rabo sai a koya wa mutum zagin waɗannan. A yau duk wanda yake hawa midiya zai ga ana zagin waɗannan a fili ƙarara. A to tunda aka zagi matar manzon Allah, ai magana ta ƙare. Eh? Ko matar da annabi ya aura ya rabu da ita, ya kamata ce ta ci arzikin manzon Allah. Muna ganin ta da daraja tunda annabi ya aure ta, kuma tana cikin wadda annabi ya aura. Tarihi ya tabbatar da haka. Annabi ba ake magana. Shi yasa muke tambayan irin waɗannan tambaɗaɗɗu. To kaji tambaya ce muke masu. Shin za ka yadda a ce matar ubanka mutumiyar banza ce? Matar ubanka mutumiyar banza ce? Bai yiwuwa Allah ya ba ubanka matar ƙwarai a ce annabi Allah ya ba shi mata ba ta ƙwarai ba, wallahi bai yiwuwa. Tunda kai baka cewa kai ubanka ya fi annabi gata. Kawai tashanci ne ake koya ma yara zagin manya, iyakarta kenan kawai. Shi yasa masu irin wannan babu ragowa tsakaninmu da su. Wanda bai raga wa aminan manzan Allah ba, mu ma ba zai raga mana ba. Wanda bai raga wa matan manzan Allah ba, kai ma ba zai raga maka ba. Ko da ya nuna maka a baki ƙarya yake. In dai bai raga ma waɗannan ba, kai ma ba zai raga ma ba. Tunda kai ba kai darajar su ba, ba kai matsayin su ba, ba ma za ka yi ba. To tunda ya ce ba su da mutunci, a ce kowa yana da mata mutum ya kirki, annabi ne kawai yake da mata ba mutum mai kirki ba. Akwai hankali a nan wurin? Ya yi daidai da hankali? Ko ka zo kana wasu maganganu dai mu kalle ka kawai. Mun san cewa ba cikin musuluncin nan kake ba, ɗan kwangila ne kai na rushe Islama. Amma mu musuluncin da muke yi, annabi shine manzo a wannan musuluncin, kuma Abubakar shine babban amininsa, kuma ummuna Aisha ita ce matar da annabi ya fi so.
Mu ko duk abin da Annabi fi so, to mun fi son shi. Ɗakinta Annabi ya jinya, Annabi ya rasu yana rungume a ƙirjinta, tana tallabe da manzan Allah. Allah ya karɓi rayuwarsa. Ita ce mutum na ƙarshe da ya magana da ita, ita ce mutum na ƙarshe da Annabi ya ganta, ita ce take tare da Annabi. Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma aka birna Annabi a ɗakinta. Kai, ko da wani mutum ne a ce gashi wannan mutum shine aka birna Annabi a filin gidansa, ai mu daga ranan ya zama babba a wurinmu saboda darajar manzan Allah da yake. To amma me, idan mutum taɓaɓɓe ne, ɗa ne ɗan asara, sai ci gaba da yi, ko ba haka ba? Yanzu Annabi cewa ya rahimallahu rajulan raddahum anna, Allah ya ji kan mutumin da ya mai da su. Wannan ba an sare sai ya zara takobi, ya san mutuwa zai, idan baka iyawa da ɗaruruwa mutane ne suka taso wa Annabi, kowa yana son ganin bayan Annabi. Ba an saran nan ya tasan musu saboda ya tare su, Annabi ya samu ya ɗan ƙara nisa. Yaƙi ya riga ya karye, rana ta ɓaci, Annabi yana jina-jina. Nan gaba za mu ji Annabi yana bisa kafaɗar Ɗalha ɗan Ubaidullah. Ɗalha ɗan Ubaidullah idan ya tallabi Annabi, lokacin an yi daga shi sai Annabi, saboda shi yaƙi ta yiwu ma tsakaninka da wani ya kai kilomita kaza, yana can kana nan, bare ya kawo maka ɗauki, kuma yaƙi ya riga ya me ya mutse. To shi Ɗalha yana tare da Annabi, kuma an ji wa Annabi rauni, an jefa Annabi rami, an karya masa haƙori, an saka mai ƙarfe a nan, Annabi baya iya juya wuyansa haka. Shine aka samu Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wanda shine aminu hadhihi al-umma. Annabi ya ce kowace al'umma tana da amintaccenta, wa aminu hadhihi al-umma, amintaccen al'umma ta shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Lokacin da jini ke tsilala daga wuyan nan, yake ta haɓa nan, Abubakar ya zo zai cire wannan ƙarfen. Abu Ubaida ya ce, ina haɗa ka da Allah, ka ƙyale min wannan falalan, ni in cire. Abubakar ya ce, na barka, zo ka cire. Yanzu ya zai ya cire abun ba Annabi ya ji zafi ba? To in dai za a yi haka sai ya rasa haƙori. Yana cire abun ya faɗi, sai abun ya faɗi tare da haƙorinsa. Ya sake cire ɗayan ma sai ya faɗi tare da haƙorinsa. Jini na tsilala daga jikin Annabi, shi ma jini na tsilala daga jikinsa. Sai aka ce kana Abu Ubaidata min ahsanin nasi hataman. Abu Ubaida shine mutumin da yake da gibi mafi kyawun gibi. Sai Allah ya sa gibin da ya samu na rashin haƙori biyu sai ya masa kyau maimakon ya masa muni, saboda darajar manzan Allah. Waɗannan mutanen jama'a, me muke da shi da za mu kamo su? Eh, me muke da shi? Mu ga kanmu gaskiya. So don haka Annabi ya ce Allah ya ji kan mutumin da ya tare su. Wannan ba an sare ya tare su, aka gama da shi. Suka sake yawa Annabi ƙawanya. Annabi ya ce Allah ya ji kan mutumin da ya mai da su daga gare mu. Wani ba an sare ya sake tafiya, sai da aka gama da su gaba ɗaya, saura mutanen Makkan nan guda biyu, su ma haka suka kare manzon Allah. A lokacin ne aka samu wasu daga cikin sahabbai suka ƙaraso, irin su Abubakar, irin su shi Ɗalha ɗan Ubaidullah da sauransu. Wanda shi Ɗalha ɗan Ubaidullah sai da ya rage shi kaɗai ne yake ɗauka Annabi a kafaɗarsa, irin ka sa mutum a kafaɗa ya ɗaga Annabi sai an tafi, kuma dutse ake hawa. Duk wanda ya je aikin hajji ya san dutsen Uhudu bai da daɗin hawa, amma haka yake ɗaukan Annabi. In ya hau da Annabi sama, ko kafin ya yi nisa arnan nan sun sake musu ƙawanya, sai ya ajiye manzon Allah, sai ya dawo, sai ya zubar da waɗannan tukuna, sai ya sake zuwa ya ɗauki manzon Allah. Ko kafin ya nisa sun sake taso masa. Kai, mutanen manzon Allah na manzon Allah ne. Yadda Allah ya zaɓi manzon Allah fa haka ya zaɓan masa abokan zama sahabbai. Allah ya san ba wanda ya kai su son shi, ba wanda zai kare shi kamar su, sai Allah ya zaɓe su. Ni da kai bai zaɓe mu ba, ya san ba abin da za mu yi, sai gardama. Ko muna nan ba abin da za mu yi, ba mu ba ne Allah ya zaɓa. Mu ga kanmu gaskiya, ba mu ba ne, su ɗin dai su ne, kuma su ɗin ne. In kana son zaman lafiya, ka yi ƙoƙari ka ƙaunaci waɗannan mutane. Shi yasa Allah ce radiyallahu anhum wa radu, sun gama yadda da Allah, kuma Allah ya yarda da su. To kaji, shi yasa duk mutumin da yake zagin sahabbai, mu ba ma ganin sa musulmi.
Don Alƙur'ani ya ce Allah ya yarda da su, shi kuma bai yarda da wannan ayar ba. Shi ko Alƙur'ani in ka kafirce ma harafi, ba ma aya ba, kana nan fa a kafiri. Shi ne ka'ida harafin Ƙur'ani. Idan wani harafi ka kafirce mishi, alif ko ba ka kafirce mai, to fa kana na a kafiri. Mutum ya san cewa haɗari yake ciki. Babu yadda za a yi kana cin mutuncin sahabbai, kana saɓawa Alƙur'ani, kuma kana musulunci, bai yiwuwa. Sai dai ka zaɓi ɗaya, ko kai musulunci ko kai kafirci. Don waɗannan mutane darajar su ta kai. Malam, faɗan Uhudu babu daɗi. Gawa 70, malam, ko da wasu dabbobi ne aka kashe guda 70, ai an zubar da jini. Bare mutane masu daraja, mahaddatan Alƙur'ani, farkon shiga musulunci, masu kima, mutum 70, daga ciki hada Hamza baffan manzon Allah, hada Mus'abu dan Umairi, fitattu duk a wannan fada. Shi yasa ake zuwa in ka je aikin haji ko umara, ka je ka gaida su, kai musu addu'a, ka gaida su, kai musu addu'a. Duk wanda ka gani a kwance a nan, an kashe shi ne yana ƙoƙarin kare manzon Allah. Ba wai bai san ransa ba ne, amma ya fifita rayuwar Annabi akan rayuwarsa. Sai kuma a ce sakamakonsa a gunmu shine cin mutunci, in dai banda tabewa. Haka fa 'yan Shi'a ke zuwa gurin suna zagin su. Su je kabarin Ummuna Aisha suna zaginta, su je kabarin Usman a nan Baki'a suna zaginsa. Wani lokaci ko ɗalibai ne ko 'yan Najeriya ne, wasu masu rawar kai, kai wallahi sun yi daidai. 'Yan Shi'an nan na zage-zagen nan, yaran nan suka duba suka gaba askar, aiko suka ci gaba da nakaɗa musu ɗan banzan kashi. Wasu ma suka jeho su daga cikin wajen makabartan, suka wurgo su. Ko kafin askar ɗin su zo sun dai sha kashi. Wallahi banda kar a gane ni, habawa, ai ina gaya maka, wallahi da ni za a ba su kashi. Ai mutanen banza ne. Yanzu ko da mutum kuna gaba sai aka ce ya mutu, wata rana sai ka je makabarta ka ga kabarin abokin gabanka, ka ce Allah ka ji kanshi. Gaba ta me? Wani ɗan saɓani ne na duniya, in wani abu ya ban maka duniyar sai ka ce Allah ya ji kansa. Amma ɗan Shi'a, ɗan Shi'a bala'i ne malam. Allah ka sa ka da mu Shi'a ko kusa da ita, Allah ka sa ka da mu ji. Maƙaryata ne. Shi yasa wannan mutum, wani malami nan ɗan Konni, ku riƙa following ɗin shafinsa, shine ɗan Shi'a na gaskiya, ba munafunci. Ya zagi Abubakar ta uwa ta uba, ni inda yake burge ni, ba munafunci. Don idan an ce suna yi, cewa ake ƙarya ne, amma shi nashi ɓaro-ɓaro ne. Aisha munahika maƙaryaciya ita ce, abubuwa iri haka yake faɗa kuma da Hausa. Kaga abin da muke faɗan nan haka yake a littafinsu. Duk abin da suke cewa ba haka ba, sai ce haka ne mana, gashi rubuce. Mu a wurinmu Abubakar kafiri ne, gashi rubuce. Umar kafiri ne, gashi rubuce. Haka yake faɗa kuma yana karanta wa duniya. Kaga wannan shine ɗan Shi'a na gaskiya wanda ba munafiki ba, ba taƙiyya. Mu ba ma zagin sahabbai, ana mana ƙarya. Maƙaryata, kuna zagin sahabbai, kuna yi. Shi yasa da'awar ku ba albarka, ba su da albarka. Kullum ina gaya wa mutane wannan, ɗan ɗariƙa yana da wahala ɗan ɗariƙa ya ci mutuncin ma wani babban malami, in dai ba yanzu da aka zo zamanin rashin kunya ba, kuma kowa yana yi izala ɗariƙa. Shi malami ma yana girmamawa, bare sahabi. Tafiya za ta tafi tare, a yi masallaci ɗariƙa izala ana sallah, amma Shi'a na tsomo kafa kun daina zama lafiya. Musamman ku buɗa musu ɗan dama, to kun shiga uku. Kila wata rana duk tear gas inda za a juya masallacin ku za a juye shi tear gas. Allah ya gyara zuciyarmu. Ina kallon kamar yanayin lokaci ya ƙure mu kuma.